Sai kuwa, rayuwar da ya ba mu Ba ma biya, muna shakan numfashi ba ma biya.
Allah shine mai azurtawa? Ka yadda Allah shine mai azurtawa?
Sosai kuwa.
Kana ganin kuma arzikin da ke hannunsa, abin da ya ce kar a yi, kana ganin ta aikata.
A jama'a, assalamu alaikum. Gaskiyar magana, gaskiyar magana, mu 'yan cikin Kannywood ba mu da adalci. Abin da ya sa na ce mu haddani, saboda ina cikin masana'antar, bai kamata in ware kaina ba. Amma ni Allah ya sani, zan fito in barranta kaina da abin da Soja Boy yake da Nafisa Abdullahi, abubuwan da suke, ni wallahi ba na tare da su, ba na tare da su. Saboda menene? Ku furodusoshi da daraktoci da sauran 'yan fim ɗin, in ƙarami ya yi abu, ko ƙaramar jaruma ko ƙaramin jarumi, za ku ɗau matakin da ya dace a kan shi, har ku yi mai barazanar za ku ɗaure shi, za ku hana shi kaza, ku hana shi kaza. Amma ga Nafisa na yi, duk cikin ku ba wanda ya fito iya gaya mata gaskiya. Ga Soja Boy yana yi, dan ya an ƙyale Nafisa, ya fara rungume mutane a matsayin shi na mai yaɗa al'adan Hausa. Kun kasa fitowa ku gaya mai gaskiya. Amma da ƙanana ne suka yi, da kun iya fitowa ku ce ai kaza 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 kaza. To na rantse da wanda raina ke hannun shi, kuna gab da ku rusa masana'antar Kannywood a arewa, sai dai ku koma Lagos a kayin ta wallahi. Saboda duk sanda ko bari hankalin malamai da mutanen gari ya juyo kanku, ya juyo kanku, wallahi ba za ku sha ba. Me haka, Soja Boy? Me ka nema ka rasa? Abin da ya sa ka ga na kike kai ma wannan maganan, ba wai yau na san ka ba, wai gobe. Ƙarancin sanin da na ma yanzu ya kai shekara 10, tun lokacin Sharif Studio, lokacin da ka ba Alin Duman kuɗi ya mafin kuka samu matsala, tun a lokacin na san ka. Zai iya yiwuwa in ka ga fuska na baka sani ba, amma ni na san ka kuma ina bibiyar lamarinka, kuma ni ina ɗaya daga cikin masu ƙaunarka saboda taka tsantsan da kake a rayuwarka a wancan lokacin. Amma ka ban mamaki. Shi kuma Abu Sufyan yana ta ƙoƙarin ya nuna ma gaskiya, kai kuma kana ta kawo wasu hujjoji marasa amfani wanda kowanda ba musulmi ba ya san baka kyauta ba, baka kyauta ba. Amma ka ƙi yadda ka ɗau wannan gyaran da Abu Sufyan yake yi ma. Wannan mutumin fa ba a cikin mu yake ba, a gefe yake, ya ga ya kamata ya gaya ma, baka ɗauka ba. Amma a cikin mu wallahi da kwai mutanen da in suka fito suka ce za su gaya ma, dole ka ji. Yanzu ma sha Allahu an hana ka shiga garin Kano. To su Allah wadaran shugabancin 'yan fim da ake a jihar Kaduna. Su 'yan jihar Kaduna me yasa ba su ɗau mataki akan ka ba? In aka ɗau mataki akan ka a Kaduna, ka koma can aka ɗau mataki, kai koma ta aka ɗau mataki, to dole ka dawo ka ba su haƙuri. Wannan ni ba na tare da wannan abubuwan da ake yi, musamman na Nafisa da Soja Boy, ba na tare da su. Mun san kana da kirki, Soja Boy, ni kaina alherin ka taɓa shafana, amma dai a wannan karan dole mu gaya ma baka kyauta ba, kuma ni ban tare da kai. Kuma haka ya kamata duk wani ɗan cikin Kannywood ya fito ya nuna rashin goyon bayan shi akan abubuwan da kuke yi. Ba ku kaɗai ba, ya kamata duk wani wanda ya abu, in dai gyaran ake so, su malaman addinin da mutanen gari masoyan namu su ga mu ne a cikin mu muka fito muka fara faɗa muku gaskiya, ba ma so kuma ba ma goyon baya. Sai su su gane cewa ashe a cikin su ma akwai mutanen kirki. Amma duka kun haɗu kun yi shiru, kun haɗu kun yi shiru. To me kuke so a su mutanen gari su ce kenan? Dan Allah dan Annabi, amma ku yi haƙuri ku saurari wannan bidiyon na Abu Sufyan da yake yi da Soja Boy zuwa ƙarshen bidiyon. Za ku gane Soja Boy bai san gaskiya, kuma yana ikirarin shi musulmi ne, kuma musuluncin ma a ciki aka haife shi, ba wai yanzu ya shiga ba, amma kuma bai san gaskiya. Dan Allah dan manzon Allah, dan Allah dan alfarman Annabi Alƙur'ani, ku saurari bidiyon nan har ƙarshe ku gani.
Sosai kuwa, rayuwar da ya ba mu Ba ma biya, muna shakan numfashi ba ma biya.
Allah shine mai azurtawa? Ka yadda Allah shine mai azurtawa?
Sosai kuwa.
Kana ganin kuma arzikin da ke hannunsa, abin da ya ce kar a yi, kana ganin ta aikata ta saba masa, za ka samu abin da ke hannunsa?
A to ani ban taɓa tunƙaho da saba sabon Allah, ana tunƙaho da shi ne?
Eh, a'a, eh mana, ana baka misali.
Ba a sabon Ba a tunƙaho da sabon Allah.
Yanzu misali. Bari in baka misali. Da matarka a ɗakin ka, kamar yanzu yanda wutar nan take kunne. Sai ka ce mata kar a kashe min wannan wutar. Kar a kashe min wannan wutan, wannan shine umarni na.
Kana zaunan nan kawai sai matarka sai ta zo sai ta kashe wutan nan bal. Dan Allah, me haka yake nufi a wurinka? Matarka, gidanka, wanda take ƙarƙashin umarninka, kuma ka gargaɗe ta har ka ce mata in ki kashe wutan nan ga abin da zan miki, sai kuma ta zo a gabanka ta kashe din.
Zan ja haushi kuma zan ga
Dan Allah, tsakaninka da Allah, a matsayinka na mutum, ina so mu yi wannan hukunci ne a matsayin mu na mutane ma. Kaga matarka ba baiwarka bace, ba kai ka halicce ta ba, abokiyar zaman ka ce, Allah ya dora ta ƙarƙashin ka. A bisa wannan kawai, dan Allah, me haka yake nufi?
Ta rena ka mana.
A haka ta raina ka?
Eh, ta rena ka.
Raini ne, ka yadda ka ce ka a kashe.
Eh, no, kana ji? Ta rena ka in the sense that if she did it in a way to piss you off, saboda baraka ji. Sautari, na san ina kai da misalin ka kuma na gamsu, na san ina ma za ka ji, na riga na san me kake ƙoƙarin ka faɗa, na fahimta.
Na'am.
But idan ana ƙoƙari ne a ce okay, ka bata umarni kuma ka ce kada ta yi, tana ƙarƙashin umarninka kuma ta zo ta kashe. Ta wani gefen zaka ɗauki shire ni. Saboda me? Ka bata umarni kuma ta karya. Amma wani lokacin kuma Eh, kana ji, amma wani lokacin kuma a matsayinta na matarka, ba 'yarka ba, abokiyar zamanka, wanda manzon Allah ya zauna da matan shi a matsayin abokanan zaman shi, matan shi na sunna, ka gane?
Haka gaya mata consequences ɗin.
So ni in ni ne, logically zan fara tambayar ki in ji meye dalilin da yasa kika kashe wutan bacin na gaya miki cewa ga hukuncin da zan miki, kuma kin san a ƙarƙashin na kike.